Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke bawa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama, damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyya na wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Hukumar kula da shige da ficen Najeriya ta bayyana ƙarin farashin kuɗin fasfo wanda zai fara aiki ranar 1 ga watan Satumba. A wata sanarwa da hukumar shige da ficen ta fitar, ta bayyana cewa za a samu ƙarin kuɗin fasfo ɗin ne daga ranar 1 ga watan Satumba shekarar nan ta 2024 saboda wasu dalilai masu tushe da makama. Hukumar ta ce fasfo mai shafi 32 wanda yake da ingancin shekaru 5 farashinsa zai tashi daga naira 35,000 zuwa 50,000, sai kuma mai shafi 64 mai ɗauke da ingancin shekaru 10 farashinsa zai ɗaga daga naira 70,000 zuwa 100,000. Hukumar ta ce ba wai haka kawai ta yi ƙarin farashin fasfon ba, ƙarin ya zama tilas ne, ta yi ne domin sabunta shi da yadda zai yi daidai da zamani da kuma sauƙaƙa samun shi, sannan hakan zai ba wa hukumar damar buɗe sabbin ofisoshin samar da fasfo ɗin cikin hanzari ba tare da wani jinkiri ba. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana rashin jin daɗin su game da irin wannan ƙare-ƙaren haraji da gwamnatin jagaban ke yi a wannan murra da ake ciki. A yayin da iskar kakar zaɓen ƙananan hukumomin Kano ke ci gaba da kaɗawa a dandalin siyasar, gefe guda kuma sai gwamnan jihar, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya nemi majalisar dokoki da ta amince da wani ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi na kimanin sama da naira miliyan dubu sau dubu casa'in da tara da ɗoriya kan kasafin kuɗin shekarar nan ta 2024 domin gwamnatin ta samu damar biyan ma'aikata naira 70,000 da aka tsayar a matsayin mafi ƙarancin albashi da kuma sauran aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'amuran wannan jiha. Yayin da yake karanta wasikar da ke kunshe da wannan buƙata ta gwamnan, shugaban majalisar dokokin ta Kano, Honorable Ismaila Falgore, ya bayyana cewa gwamnan yana neman amincewarsu ne bisa dogaro da sashi na 122 na kwaskwararren kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 don ƙara ƙaimi da aiwatar da ayyukan da gwamnatin ta sanya a gaba wajen inganta rayuwar al'ummar jihar. A cewarsa, daga cikin kasafin kuɗin an ware kimanin naira miliyan dubu sau dubu talatin da huɗu da ƙarin albashin ma'aikata da wata 35 ta shirin ko ta kwana da kuma sama da naira miliyan dubu sau dubu talatin da ɗaya don gudanar da ayyuka daban-daban. Da yake zantawa da manema labarai bayan gabatar da wasiƙar ga majalisar, kwamishinan tsare-tsare da kasafin kuɗi na jihar, Musa Shanono, ya ce kasafin kuɗi na farko na jihar na shekara ta 2024 ya kai naira miliyan dubu sau dubu ɗari huɗu da talatin da takwas idan an haɗa da wannan ƙarin.
Kware-kware ne na kasafin kuɗi da mai girma gwamna ya kawo ma wannan majalisa mai daraja mai girma. A al'adance, duk sanda aka yi kasafin kuɗi yana kunsar daga watan Janairu zuwa watan Disamba. Ma'ana daga watan 1 zuwa watan 12. Amma akwai kuɗaɗe idan suka shigo daga gwamnatin tarayya ne ko daga wata hanya ne wa'inda ba a yi kasafinsu ba. To gwamna ko gwamnati ba ta da ikon ta kashe wa'innan kuɗaɗe har sai an yi wannan abu da muka kawo, ma'ana ƙwarya-ƙwarya. Wannan shi ya haifar da wannan ƙwarya-ƙwarya da aka kawo, ma'ana akwai kuɗaɗe da suka shigo daga gwamnatin tarayya wa'inda suke ba a yi wancan kasafi da su ba, wanda shi ya haifar da wajibi ne a bisa doka gwamna ya kawo majalisa ta tantauna ta ba da amincewa kafin ya zama kundi wanda za a ce masa kasafin kuɗi wanda zai ba shi damar har ya kashe ko da taro ne a cikin wannan kasafi. Akwai manyan ayyuka wanda mai girma gwamna ya sa a gaba. Akwai ƙarin albashi mafi ƙaranci wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka bujuro da su. Akwai gyare-gyare da gine-gine na makarantu, asibitoci, ba da ruwan sha da sauran abubuwa waɗanda suke suna da jibinci da rayuwar al'ummar jihar Kano wanda shine mai girma gwamna ya sa a gaba. Waɗannan su ne abubuwan da wannan kasafi ya kunsa.
Kwamishinan tsare-tsare da kasafin kuɗi na jihar, Musa Shanono. A karo na biyu tun bayan kama aiki a matsayin shugaban riƙon ƙaramar hukumar Wudil, Honorable Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo Kallabi Tsakanin Rawuna cikin shugabannin ƙananan hukumomin Kano 44 ta sake wankar ɗaruruwan magoya bayan APC a mazaɓar Ƙofar Yamma yayin da suka yi komayya zuwa jam'iyyar ta NNPP. Gangamin taron sauyin shekar magoya bayan APC ɗin dai ya samo asali biyo bayan taimakawa ɗaya daga cikin matasan yankin mai suna Yakubu Zakariya da a kwanakin baya Honorable Hajiya Bilkisu Yakubu Indaban ta yi wajen sama masa sukunin shakar iskar 'yanci daga gidan kaso da jagororin jam'iyyar APC suka yi shakulatin bangaro da shi, duk da kasancewar mahaifinsa na jigo cikin jigajigan jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Wudil. A bisa wannan karamci da suka gani daga wurin Honorable Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo ya sanya al'ummar mazaɓar dangwarar da shahadar APC tare da rungumar ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Take jawabi a wajen karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC, shugaban rukun ƙaramar hukumar Wudil Honorable Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo ta nuna farin ciki, har ma kuma muka jiyo ta tana biyan wani karatu na siyasa.
Akwai wani yaro da muka taimakawa muka fito da shi daga gidan prison wanda wani ibtila'i ya same shi ba tare da haƙƙinsa ba. So wannan yasa dama mahaifin yaron ne yana cikin jam'iyyar APC, babban jigo ne a cikinta. To ganin yadda muka yi ƙoƙari muka taimaka masa, duba da ƴan uwansa na jam'iyyar ba su masa komai akan wannan lamari ba, ya ce duk wani yanda yake bin sa a Ƙofar Yamma ya dawo NNPP. So muka sa rana yau muka wansu dimbin mutane a nan Ƙofar Yamma. Allah na gode maka, Allah na gode maka, alhamdulillah. Abin da muka cikin ƙaramar hukumar Wudil shine nuna mu'amala ta alkhairi da ƙaunar juna. Shi muka fara nuna wa ƙaramar hukumar na ƙaunar su. Mun nuna musu cewa ƙaramar hukumar Wudil kowa namu ne, babu ɓangaranci. Shi yasa mutanen Wudil suka yi amanna, suka yadda da abin da muke yi. Allah mun gode maka, zuwan mu yanzu mun wanki yan APC shine na biyu. Na gode wa Allah, ga mutane na sun shiga sun yi makil, wayanda ma basu san za a yi ba suna jin labari suka garzayo suka taho gurin. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Jagoran mu, shugaban ƙasar mu na 2027 insha Allahu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da Balaraban gwamnan mu, gwamnan tattalaka, wanda ya koya mana irin mu'amalan mutane, yanda za mu dinga ɗaukan mutane kowa ɗaya ne, to shine ya kai mu ga yau. Allah ya saka masa da alkhairi, da dufti gwamna wanda kullum burinsa mu dinga kirkiro abin da ƙananan hukumomin mu za su ci gaba. Shi ya ɗora mu akan abin nan, gashi muna yi kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Mutanen Kano da duk wani wanda yake cikin Najeriya wanda yake da damar ya sa ƙuri'a, ina ba ku shawara, maslahan mu, zaman lafiyar mu, ƙaunar talakawan mu, ci gaban mu da yaye mana in Allah ya da wahalar da muke ciki shine zaɓin mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina ba mu shawara mu daina bulayi, mu zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, injiniya mai albarka, jagora mai albarka a 2027.
Ana ɗaga miki hannu tare da yi miki cappa. Kira ya yi yawa na al'ummar ƙaramar hukumar Wudil na fitowar ki takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil. Kin amsa wannan kiran?
Ai shi masoyi a ko ina idan ya ce maka kaza zaka nuna mai farin ciki da godiyar abin da ya ce maka. Amma ina mai tabbatar muku da cewa insha Allah kusan mu yan amana ne kuma yan abu ka'ida ne. In Allah ya da muna nan muna jiran abin alkhairin da ƙaramar hukumar Wudil ranar sai an kwana ba bacci ba insha Allah.
Honorable Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo, shugaban rikon karamar hukumar Wudil. To sai dai karɓar magoya bayan APC da ta yi ya janyo mata ƙarin shan yabo daga bakunan al'ummar yankin, ciki kuwa har da 'yan APC da basu kai gabarin jam'iyyar ba irin su Sunusu Aro Sarkin Gida da ya zo yana cewa.
Yabawa girma kantomiyar ƙaramar hukumar Wudil, duk da ba za ta ganni ta cewa na ba, amma a gaskiya mu a ƙaramar hukumar Wudil a matsayin mu na 'yan adawa 'yan jam'iyyar APC ina jin daɗi da yadda take gudanar da mulkinta bisa adalci da jagoranci na gari. Ba in gaya ma wani abu da ta yi ta burge ni. Akwai youth leader mu na jam'iyyar APC na mazaɓar cikin garin Wudil, Zakarai na gidan Dibino, da ɗansa ya game da wani iftila'i wajen wata 3, ba hanyar da ba abu ba, Allah bai yanke wannan yaron ba, amma cikin hukuncin Allah bata duba siyasa ba, bata duba komai ba, ta shiga ta fita da ta yi nasarar karɓo wannan yaron. Kaga a siyasance ba kowa ne zai ma haka ba, in ba wanda yake so ya kwatanta mulki da adalci, ya ɗau kowa da kowa a mazaunan ɗaya. Mu dai a ƙaramar hukumar Wudil, Hajiya Bilkisu, mu a matsayin mu na yan adawa, ni a karan kaina tumi ina jin daɗi bisa yadda take gudanar da mulkin ta bisa adalci, kuma ina mata addu'a Allah ya mata jagoranci, Allah ya huce mata gaba a dukkan lamuranta. Sannan ina sake yi mata jinjina akan wasu abubuwa da ta yi. Gaskiya mu dai ba dai abin da zamu ce shi godiya. Akwai Alhaji, shi ma dan jam'iyyar APC ne, Alhaji manaja mai kula da makabarta na cikin garin Wudil, gaba ɗaya ta je har gida ta gaida iyalinsa, ɗauko kaya ta bashi, taimar godiya. Kaga a adalci ni dai ban taɓa ganin wani shugaba da ya kwatanta irin wannan ba, shi Hajiya Bilkisu.
Ta tabbata mace mai kamar maza wacce muke wa fatan alkhairi. Sannan kuma akwai ibtila'i da ya faru a ƙaramar hukumar Wudil wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma fata Allah ya sake maimaita mana wannan masifa a ƙaramar hukumar Wudil. Ina jajanta mata, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar Wudil lafiya, domin ita mace ce wacce wallahi ba ta iya bacci. A bakin titi nake zama ina kallon zirga-zirgarta da ƙoƙarinta da take. Har yanzu ina jam'iyyar APC, ina tare da Allah ya Sale Kausani. Sannan ne mata fatan alkhairi akan dukkan al'amuran da ta sa gaba, Allah ya huce mata gaba.
Sunusu Aro Sarkin Gida ɗan jam'iyyar APC masu rajin faɗin gaskiya a duk matakin da suka yi tozali da ita. Daidai lokacin da jami'ar rikon ƙaramar hukumar Wudil Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo ke shan yabo daga magoya bayan jam'iyyar APC, batun tallata kai da mafi akasarin 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Kano ke yi lamari ne da ya fi garawa a 'yan kwanakin nan, da kowane ɗan takara ke ƙoƙarin fitowa yana nuna cewa ƙwanjinsa ya kai ya nemi shugabanci a yankinsa. Duk da hakan dai, magoya baya da masu fatan alkhairi na ƙoƙarin fito da nagartar iyayen gidansu. Magaji Sani shine shugaban jam'iyyar NNPP mazaɓar Shahuci, ya fito yana bayyana nagartar ɗan takararsa a yankin ƙaramar hukumar Birni, Alhaji Abdullahi Yahaya Baba Mai Duniya.
Ga mu a local gamma municipal. So ga mu a gaban jagororinmu, mun zo local gamma, mun kawo ɗanmu wanda suke faɗan irin halinsa na alheri. To amma ba kun san tare muka zo da jagororinmu gabaki ɗaya. Ga mai girma ƙararrawar jirgi mai tada hankalin fasinja, gashi nan a zaune, Alhaji Garba Ɗandawaji. To wayannan mutane dama su alheri suka saba kuma shi suke yi. Saboda haka duk wanda ya zo nan wajen gabaki ɗaya mune masa fatan alheri a matsayina na ciyaman na mazaɓar Shahuci da kuma yawunsu gabaki ɗaya. Ga ɗan mun kawo ɗan da kowa yake yabansa kuma yake faɗan alherinsa, kuma abinda local government suke faɗe, mu wannan mun daɗe da saninsa a mazaɓar Shahuci. Saboda alherin da Baba Mai Duniya yake ba sawa ba cewa, idan ya wani alherin ma ba za ka sani ba, yana bayarwa da hannun dama, hannun hagu bai sani ba. Saboda haka mune masa fatan alheri, Allah ya tabbatar masa da alheri, Allah ya tabbatar mana wa gabaki ɗaya.
Kammala jawabinsa ke da wuya sai sakataren yaƙin neman zaɓen Honorable Baba Mai Duniya, Muhammad Nuhu Ibrahim, ya ɗora da cewa ko shakka babu ayyukan alkhairin Baba Mai Duniya ba za su misaltu ba. Yana mai cewa idan har Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya ya samu dama, karamar hukumar Birni za ta samu ci gaba.
Wannan dama ce da muka samu, Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da ainihin tauraron shari'a a wannan Kano Municipal tamu, shine Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya. Muna tare da shi a wannan guri mai albarka. Kan fata zamu daga cikin kogin alkhairin nasa mu faɗa. Idan an bamu daga yau zuwa rana ita yau ma, lokaci ba zai bamu dama mu faɗa alkhairin sa baki ɗaya ba. Alhamdulillahi, Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya, kamar yadda kowa ya sani, mutumin kirki ne, amma Allah ya azurta mu da shi a cikin karamar hukumar mu. Saboda haka babu abin da zamu ce sai dai mai godiya ga Allah subhanahu wataala. Mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima a idan mutane. Saboda haka dattijai da matasa da iyaye da 'yan mata da yara da irin mu ƙanana ƙanana, mu shine ƙudurin mu. Saboda Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya, rayuwarsa ya nuna ba komai bace a gurinsa, yana da tarin damuwa, amma sai ya rungumi damuwar al'umma, sai a yi ta tiritiri, sai inda aka samo musu maganin wannan matsalar tasu sannan za a tsaya. Wannan zan gabatar da shaidu masu tarin yawa akan abin da nake faɗa, domin fagen siyasa ba a yin abu babu hujja. To Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya, kaɗan daga ainihin abin da nake faɗa nasa shine mutum ne wanda yake tsayawa ya gwama kafafunsa haka, ya ce ina 'yan Kano Municipal, ya ce wane zo haunan, wane haunan, wane haunan, ku kai inda kuke so ku kai. Mutane ne suke cewa Honorable ya kamata ka shige gaba, mu biyo bayan ka, mu roƙa maka Allah ya tabbatar maka da ainihin wannan kujera. Sannan kuma ɗan asalin wanda suka kafa wannan jam'iyya tamu mai albarka, ita ce NNPP Kwankwasiya. Kwankwasiya ya gabatar da ainihin kansila daga 2011 zuwa 2015 a Shahuci, a mazaɓar Shahuci. Yana daga cikin kansiloli guda hudun da suka nuna halacci, da na ainihin Zango, da na Shahuci, da na Feshe da na Gandu suka ce suna tare da Madugu duk inda ya motsa. Saboda haka muna fata Allah ya tabbatar mana da sungume man kamface tamfatsetsen mukami ga ainihin Honorable Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya.
Da kalaman na Muhammad Nuhu Ibrahim mu fara ɗaukan kalaman masu yabo da jinjina ga Excellency Abba Kabir Yusuf da yake ci gaba da shan yabo daga magoya bayan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Hakan ce ta sanya Mijisi Ganjingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, ya shigo yana yaba wa gwamnan tare da fito da nagartan wasu masu neman shugabancin ƙananan hukumomi a jihar nan.
A madadin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, muna ƙara jinjina wa gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bisa yadda kake aikace aikace na alkhairi. Sannan muna gaya wa dukkan wanda suke takarkaru a kowace lokal government, a kowace mazaɓa, ka fito ka nema, amma ka yadda samu na Allah ne, haka rashi ma na Allah ne. Ba za mu goyi bayan kowane ɗan takara wanda bai samu ba ya ce zai tayar mana da hayaniya ba, domin in ka yarda Allah ne yake yi, fito ka nema. Idan baka samu ba, ka ɗauki kaddara. Mai girma gwamna ya ɗauko aikace aikace na alkhairi wanda al'ummar mutanen jihar Kano ba mu da abin da mu gode masa. Shekara ta 2027 da yadda Allah, mai girma gwamna ana zuwa zaɓe zai kuma cinye zaɓensa. Muna kira da masu girma ko kasan an zo fitar da ɗan takara, ku sahale wannan mutumin, jarumi ne, ya ci gaba da yi. Sannan ka gode wa shi kansa kantoma.
Ko a matsayin ku nawa kuke wannan kira?
A matsayin mu na yan ƙungiya Abba Ka Gyara Targaɗe, ni mu ji sigan jingau ba na takarar kowace iriya kujera. Zaradini Yaskabara baya takarar kujera kowace iriya don a rage wa gwamnati hayaniyar fitar da yan takarkaru. Sannan
Wataƙila ai wani ya ce karanku ne wataƙila bai kai tsaiko ba.
Eh, karan mu bai kai tsaiko ba. To wa'anda karan sai kai tsokon, ku kuma ku fito ku nema. Idan Allah ya baku, ku gode mishi. Idan bai baku ba, ku yi wa al'umma uzuri, ku yadda cewar Allah subhanahu wataala bai yadda lokacin ka ba ne yanzu, lokacin ku yayi za ku. Dan haka a doguwa ma dole ka gode wa kantoma na kai, wani rabul Okashatu Adamu Rirwe, wannan aikin da kake yi, wannan bawan Allah, muna maka kyakkyawan zaton cewar in Allah iya da a shekara ta 2024 nan zaka zama zababbe a wannan lokacin government. Dan haka masu girma kokas, masu girma yan majalisu, da mai girma jagora, da mai girma gwamna, ku taimaka wa al'umma wannan yankin a ban musu wannan kantoman domin goga ne ya san hanya.
Gusawar Mijisigan Jingau ke da wuya sai ga Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar nan ta Maburgi, ta marabce mu da makamantan kalaman na haska nagartar wasu al'umma da ta ce idan har aka ba su dama a ƙananan hukumominsu, za su kai ƙananan hukumomin ga nasara.
Ba abin da zan ce ma Allah, ina godiya da Allah ya tashi kafaɗa. Ba he na mutu ba kai min buhun shinkafa. Ehe, Allah ya tashi kafaɗa ta da wanda ya duba da wanda ma bai duba ni ba, ina godiya. Abba Kabiru Isi farin gwamnan mu, Allah da shekara 8 ɗin nan he kai shi da barkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙananan hukumomin nan fa a mai da hankali, a tace, a tsefe, kara ɗauko muna joro mu rasa yanda za mu yi da su. A duba wanda ya wahalta, wanda tuntuni bai guje ku ba. Kamar yanzu na wannan yaron Abubakar Mojo, su Abdullahi Abbas shi kaɗe shi eki suke shakkarsa a Gwale, duk yanda suka zo da riga ya san kalar rigan da zai sa. Kamar misali Nasarawa, a koma wurin Ogan Boye, shi ma ka gani wannan yaron ɗan ƙarami cikinsu, yaro mai tashe kamar irin su Bashir Sanata.
Amma Hajiya Sadiya duk ta bincika nagarta waɗannan 'yan takarkaru da take
Ba abin da ya damu, wanda ake yi da shi aka san halinsa, in an ci gidan ba ci ba, ba wanda ya sani. Me yasa Abba Kabiru Yusuf yake burge ni har kwanan gobe? Lokacin da APC ta kame ta yi shigo APC, ya ce wallahi da ya bar da Rabiu Musa Kwankwaso gara a karɓe kujeran. Kaga abin da ake duba nagarta gidansu, akwai alkunya, akwai sanin ya kamata, akwai jinin sarauta a jikinsa, ba ka nere ba.
Me zai hana ki ƙyale 'ya'yan wayannan ƙananan hukumomi su fito su bayyana nagartar su?
Ni ruwan zafi ce, ba ni da gefe, kamar yadda Kwankwaso yake ubanmu, kakanmu. Kuma ina ƙara jinjina sanyawa kunci dan Allah azabi mai sabulu shi ya dace, shi ne halattacce. In ya so bas ɗinsa in za batta ita ta zama mataimakiya, ka haɗa 'ya'yanka wuri ɗaya.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa, Ishaq Ado Ɗan Labaran Sabon Gida ya shigo yana cewa kurna tafi magarya zaƙi, gwaninsa ya cancanci yabo.
Ba abin da zamu ce da Allah sai godiya. Mai girma gwamna, ka cika babban jarumi a jihar Kano. Tun da ake a jihar Kano ba a taɓa yin gwamnan da ba ruwansa da Saturday da Sunday ba saboda ƙoƙarin sauke nauyin al'ummarsa face Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi yadda kake ta ƙoƙari musamman a harkar ilimi. Mai girma kwamishinan ilimi Alhaji Umar Haruna Doguwa, sai godiya yadda ake jajircewa da bibiya akan ayyuka. Sannan muna kira ga iyayen yara, koma makarantar nan a gaggauta kai yara Da wuri, saboda 'yan aji ɗaya za su rabauta da uniform kala biyu kyauta daga mai girma gwamna. Sannan muna gode wa shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Alhaji Abubakar Mojo, yadda yake ƙoƙari da ya mori kuma education secretary Alhaji Muntari Inuwa, sannan kuma da staff officer na local government ɗin Gwale, Musa Wali, yadda suke ƙoƙarin wajen bawa ciyaman goyon bayan sauke nauyin al'ummar Gwale local government.
Amma ko da yaushe ku ake ji kuna zuwa kuna cewa ana yin abin da ya kamata a ƙaramar hukumar Gwalen, ba a jin ɗaiɗaikun al'umma waɗanda ake mulka suna cewa ta tafas a sauke. Wannan yana nuna cewa anya kuwa abubuwan suna tafiya yadda ake so.
Eh, ai gamsuwar al'umma da ana yi ne ya tabbatar da cewa ba sa ƙorafi. Yanzu idan ka shiga Kena Isa, yanzu daga can nake, ana nan ana sababbin ajujuwa. Sannan idan ka je Audu na Liti, zaka tara ana yi mata sababbin ajujuwa. Sannan idan ka je unguwar Jaka da SPS, zaka tara ana yi mata sababbin ajujuwa. Idan ka je Gwale Model, zaka ga ana yi mata sababbin ajujuwa. Idan kana ja ka je ka duba, da taimakon kwamishinan ilimi da mai girma gwamna da shi shugaban ƙaramar hukumar Gwale da kuma education sakataren Muntari Inuwa, haka suke ta faɗi tashin wajen a tabbatar an yi aiki mai ƙwari. Sannan muna kira da SBMC, lallai lallai ku sa ido akan kayayyakin da gwamnati take samarwa don ka a samu ɓatan su. Ku tsaya tsayin daka, kayan ku ne, kayan al'ummar jihar Kano ne. Sannan muna daɗa godewa mai girma gwamna yadda ake ta aikace aikacen gyaran titi, sannan 5 km. Sannan kuma muna godewa shugaban ƙaramar hukumar Gwale yadda yake jajircewa da kuma taimakon 'yan jam'iyya.
Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Da kalaman na Ishaq Ado ɗan labaran sabon gida, shirin na Iya Ruwa na wannan lokaci ya kammala. A madadin sashen al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai abokan aiki musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkaninmu a ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano. Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Kafar ka kafar mu.
Al'umma ƙaramar hukumar Dala, ga ɗana halaliyar ku, matashi na matasa mai son ci gaban ƙaramar hukumar Dala, wato Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare. Don kuwa shine zaɓi a ƙaramar hukumar Dalan wanda zai ci gaba da kawo managartan aikace-aikace, kama da bawa mata da matasa tallafin dogaro da kai, haɗa kan 'yan jam'iyya, taimakon 'yan kasuwa da sauran managartan ayyuka a ƙaramar hukumar Dala. Ku dai ku yi cincirin do, ku yi fitar ɗango a ranar zaɓe, ku yi ruwan ƙuri'u ga matashi na matasa Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare, domin shi kaɗai ne zaɓi a ƙaramar hukumar ta Dala. Allah kai ne Allah, ka tabbatar da Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Ahmad Mai Turare a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Dala. Allahumma amin. Wannan saƙo ne daga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, matasa maza da mata masu son ci gaban ƙaramar hukumar Dala.
Mu jagoran mu.